شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar Asabar, yau 25 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1434, wanda kuma ya tazo daidai da 3 ga watan 8 miladiya ta 2013, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga a nan cikin garin Bauchi da jihar Bauchi, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Isra. Gabanin mu shiga karatu kai tsaye, abu na farko akwai ta'aziyya ta rasuwar ɗaya daga cikin malaman ƙasar nan kuma manyan malamanmu, Sheikh Isa Waziri, Wazirin Kano. Muna yi wa junanmu ta'aziyya da sauran 'yan uwa mutanen Kano da kuma sauran musulmin Najeriya duka da ma Afirka baki ɗaya. Sheikh Isa Waziri ɗaya ne daga cikin fitattun malamai sanannu waɗanda suka ba da gudunmawa matuƙa da gaske wajen tarbiyyar al'umma. Sun amfanar da al'umma da iliminsu. Yana ɗaya daga cikin malamai wanda ake sauraron karatuttukansa kuma ake jin daɗin abubuwan da yake faɗa. Ba a san shi da hayaniya ba, ba a san shi da hargowa ba. Duk wanda ya san shi ya san mutum ne wanda a koda yaushe yana faɗar abin da ya yarda shi ne gaskiya, abin da yake gaskiya kuma baya jin tsoron ya faɗe shi. Sannan kuma ba a san shi da ya faɗa da waɗanda suke faɗar gaskiya ba, tunda shi mai gaskiya ne mai faɗarta, kaga ba zai faɗa da masu faɗar gaskiya ba. Wannan shaida ce da kowa zai bayar akan wannan bawan Allah. Yana cikin sa'annin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, san lokaci ɗaya da suka yi karatu, kuma da dama mutane da dama sun fa'idantu da iliminsa. Ni kaina mai magana ya koyar da ni lokacin ina SS1 a Government Arabic Teachers College Gwale, lokacin shi yana mataimakin principal. Lokacin ya koya mana tafsiri. Ga shi yau Allah da ikonsa a majalisin tafsiri muke masa addu'ar Allah ta'ala ya ji kansa. Don haka muna addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya yalwata masa kabarinsa. Ayyukansa da ya yi na alkhairi Allah ya sa masa a mizaninsa, abubuwan da ya yi na kurakurai Allah ya yafe masa, Allah ya yafe masa.
Abin da ya bari na zurriya, Allah ta'ala ya albarkace su, zurriyar da ya haifa da kuma zurriyar da yawa tarbiya, don dukkan al'ummar da suka amfana da iliminsa zurriyarsa ce, ‘ya'yansa ne, jikokinsa ne. To Allah ta'ala ya musu albarka, Allah kuma ya ba mu haƙurin wato juriyar rashinsa da kuma ladan haƙurin. Kamar yadda muka saba, akwai tambayoyi da muke ansawa kafin mu shiga karatu. Wannan yana tambaya cewa ya ga wasu idan sun ɗago daga sujjada za su tashi tsaye sukan dunkula hannunsu, to wai shin hadisi ne ya zo akan haka? Sannan tambayarsa ta biyu yana cewa idan za a fara ƙidayar ranaku ko kuma kwanaki, ya ce dare ne yake fara zuwa ko kuma rana? To tambayar farko ya tambaya cewa idan za a tashi ana dunkule hannu yayin da aka zo tashi, wato a dogara akan hannu bayan an dunkule shi, ya zo ne ko kuwa ba wani hadisi akan haka? Akwai hadisi, hadisi ne hasan, yana cikin al-mu'jam Tabarani al-awsat, al-mu'jam al-awsat na Tabarani, hadisin Abdullahi dan Umar wanda yake cewa manzo sallallahu alaihi wa sallama a sallah ya kasance idan zai miƙe tsaye yana dunkula hannunsa sannan ya dogara a kansu. Wannan ita ce a sunna ta manzo sallallahu alaihi wa sallama yayin da zai tashi tsaye bayan ya gama sujjada ko kuma ya gama tahiya. Sannan tambayarsa ta biyu, magana yini ne yake fara zuwa ko dare? A lissafi na musulunci wanda kusan malamai sun yi ijma'i, kusan yadda da yawa daga cikin malamai sun hikaito ma ijma'i cewa ijma'i ne na malaman musulmi duka cewa dare ake fara gabatarwa sannan yini, dare ake fara gabatarwa sannan yini. A cikin littafin Bada'i'ul Fawaid na Ibn Qayyim ya kawo asar na Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu wanda yake cewa kullu yawmin lailatuhu qablahu illa yawm Arafa fa inna lailatahu ba'dahu. Kullu yawmin lailatuhu qablahu illa yawm Arafa fa inna lailatahu ba'dahu. To kowane yini daransa ne yake gabatarsa sai yinin Arfa. Shi yinin Arfa ana lissafa daren da ya zo bayansa shi ma a cikin daren Arfa ne. Shi yasa wanda ya samu wani yanki na ya tsaya ya samu wani yanki na dare ake cewa ya tsaya ya samu tsayuwar Arfa. Amma in ba wannan ba, to duka wani yini to daren da ya gabace shi shine darensa. A yau muna ranar Asabar, to daren da zai zo rana ta faɗi to mun shiga daren Lahadi. Idan aka ce yau Alhamis, to daren da zai zo shine daren Juma'a da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a hadisi sahihi da Abu Huraira ya ruwaito cewa kada ku keɓance daren Juma'a da ƙiyamun laili ko yininsa da azumi. Kada a keɓance daren Juma'a da ƙiyamun laili ko a keɓance yinin Juma'a da azumi. Wannan bil ittifaq malamai sun ijma'i ana nufin da ran Alhamis da daddare ka kama yin ƙiyamun laili. Wannan shi ake nufi, ba wai ana nufin ranar Juma'a ta zo ta yi ce sai kuma da daddare shi aka hana ba, a'a, ana nufin ran Alhamis da daddare, to wannan daren shine daren Juma'a. Saboda haka shi lissafi yadda ake gudanar da shi a musulunce, da zarar rana ta faɗi to shi ke da wannan yinin da ya gabata ya wuce, an shiga kuma ranar da za ta zo gaba. Saboda haka da zarar rana ta faɗi to shi kenan an shiga abin da za a zo gaba. Shi yasa a ganin wata, idan aka ga watan Ramadan a daren da aka gan shi to an shiga Ramadan. Saboda haka mutum ya tashi ya kiyamun laili to ya yi kiyamun Ramadan. Shi yasa za ka ga masallatai idan aka ce an ga wata kuma dare bai yi ba, sukan yi tarawihi a daren.
Saboda wannan daren Ramadan ne, saboda daren Ramadan ne, an shiga wannan wata din na Ramadan. Da zarar an gan shi shikenan an shiga. Wannan shine abin da aka sani a musulunci. A lissafin Bature shi sai 12 dare yayi sannan za a shiga ɗaya yinin. A lissafin Bature shi sai 12 ta yi, baka 12 da minti 1 to an shiga rana ta gaba. Amma a musulunci da zarar rana ta faɗi shi kenan. Wannan kuma yana cewa muna neman bayani ne akan mutum ya ci kifi kuma ya hada da nono, shin an haramta ne ko kuwa? To ba wani hadisi ko wata aya da ta ce kakka ci kifi ka hada da nono. Wannan babu wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba kuma wata magana ta wani likita a iya sani na da ya ce idan an yi haka za a samu wani matsala. Akwai misali da malaman nahawu suke a cikin littafan nahawu idan suka zo wajen al-maf'ulu ma'ahu, al-maf'ulu ma'ahu ce la ta'kul samak wa tashrab al-laban. To sai suke kawo misali a matsayin misali kawai, shi ke da yau da gobe sai ya zama hadisi, sai wasu suke ɗauka ma hadisi ne, misali ne su suke bayarwa, kuma aka yi rashin dace misalin sai ya zama da ba haka ba ne. Ce kada ka ci kifi kuma ka haɗa shi da nono. Su suna ƙoƙarin su gaya maka ya za ka yi irabin wato wannan fi'ili da ya biyo bayan wannan wawul atafi ɗin da kai atafinsa akan la ta'kul wa tashraba ko wa tashrabu ko wa tashrab. Shine kawai su suke so su bayyana wannan wawun din za ta iya zama wawul ma'iyya ce, saboda ka ce wa tashraba laban, wa tashraba laban ta zama wawul ma'iyya ce, ma'ana ka hada shan cin kifi da su kawai buƙatar su su yi irabin waw. Amma daga baya tafiya ta yi tafiya sai aka riƙa mazatan cewa to ko haramun ne ma kai, ko yana cutarwa kai, ko hadisi ne ma, shikenan sai ma kuma gama gari sai suka riƙa watsawa a matsayin hadisi ne ma, annabi ya ce kada, annabi bai faɗi haka ba. Shi yasa a littafan nahu za su ce, sai su ce ka kaulika, kamar ka ce, shikenan sai kamar ka ce ya zama kamar manzo Allah ya ce, ko ya zama manzo Allah ya ce ba ma kama ba. Saboda haka wannan ba hadisi ba ne. Kuma da yawa wasu suna cewa ba wani ma cewa ya fi samun ma lafiya idan ya haɗa su biyu, wato ya fi samun biyan buƙata. Na ji kamar speaker ta ɗauke ko? Wannan kuma to ina ga mu tsaya haka nan saboda lokaci. Mala Abubakar, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Na'am, Allah ta'ala ya ce waja'alna al-laila wan nahara ayataini, kuma mun sanya dare da yini su zama alamomi guda biyu, ayoyi guda biyu. Fama hauna ayatan laili, sai muka shafe ayar dare. Waja'alna ayatan nahari mubsiratan, kuma muka sanya ayar yini ta zamo mai haskakawa. Litabtagu fadlan min rabbikum, domin ku nemi falala daga Ubangijinku. Wali ta'lamu adadas sinina wal hisab, kuma domin ku san adadin shekaru da lissafi. Wa kullu shay'in fassalnahu tafsila, Kowane abu mun yi bayaninsa bayani daki-daki. Wannan aya, Ubangiji Ta'ala yana ƙara jawo hankalinmu zuwa ga dalilai waɗanda suke tabbatar da uluhiyar Ubangiji da rububiyarsa, cewa shi kaɗai ya cancanta a bauta masa, kada a haɗa wani da shi wajen bauta, cewa shi ya yi halitta, komai da komai da kake gani a sama ko ƙasa halittar Ubangiji ce, ba halittar wani ba. Sannan kuma alamomi ne da suke nuna ɗayantakar Ubangiji, da suke nuna cewa Allah Ta'ala shi kaɗai ne, kuma suke nuna cewa shi ya cancanta a bauta masa. Dare da rana, ko yini, ko dare da yini, ko rana da wata, waɗannan dukkaninsu manyan alamomi ne da suke tabbatar da samuwar mahalicci da kaɗaitarsa wajen bauta, kamar yadda Allah Ta'ala yake cewa: min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Yana daga cikin ayoyin Allah ash-shamsu, al-lailu wan nahar, dare da rana ko dare da yini suna daga cikin ayoyin Allah. Hakanan rana, wato shi kaskon rana ɗin kansa da shi kaskon wata ɗin kansa. Sannan Allah ce: la tasjudu lishamsi wala lil qamar, kada ku ce za ku yi wa rana sujjada ko wata. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, ku yi sujjada ga Allah wanda shi ya halicce su, in kuntum iyyahu ta'budun, idan har ya zama shi kadai kuke bautawa. Saboda haka rana da wata da dare da rana da yini da haske da muke gani, dukkan su ayoyi ne da suke nuna Allah Ta'ala shine mahalicci, shine mai gudanar da su. Domin in ka dubi gudanar su a sararin samaniya, da yadda suke tafiya, da yadda suke fitowa su faɗi ko su ɓace, da yadda rana, wata yake fara hudowa yana jaririnsa har ya zo yana girma kaɗan-kaɗan har ya cika ya zama wata ɗan daren 14, sannan ya dawo yana raguwa kaɗan-kaɗan har ya dawo ya ɓace a daina ganinsa. Yana kuma tafiya bisa wannan tsari tun lokacin da Allah Ta'ala ya halicci sammai ya halicci ƙasa. Haka yake, bai taɓa canzawa ba, kuma yana biyayya ga wannan tsari guda ɗaya da Allah Ta'ala ya ɗora shi a kansa. Wannan babu shakka alama ce ko dalili ne da yake nuna maka cewa wannan wata ɗin ba shi ne abin bauta ba, shi ma wani yake bautawa, ko shi ma Allah Ta'ala mahaliccinsa yake bautawa. Sannan ba shi yake gudanar da kansa ba, lalle gudanar da shi ake, sannan lalle horar da shi aka yi. Wato Allah Ta'ala ne ya horar da shi bisa ga wannan tsarin, bisa ga wannan tafiyar, kamar yadda yake cewa: wasakhara lakum al-laila wan nahara wasakhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibaini wasakhara lakum al-laila wan nahar. Ya hore muku rana da wata da'ibaini, tutur, ko da yaushe haka suke gudana ba tare da an samu tsaiko ba. Haka nan ya hore muku al-laila wan nahar, duhun dare da kuma hasken yini. Duk wannan horewa ce ta Ubangiji. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrihi ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin. Ubangiji ya ce lalle Ubangijinku, wato lalle mahaliccinku wanda ya kage halittarku ya samar da ku daga babu, shine rabbukum, shine allazi khalaqa as-samawati wal ard, wanda ya halicci sammai ya halicci ƙasa. Thumma stawa 'ala al-arsh fi sittati ayyamin, cikin kwanaki 6. Thumma stawa 'ala al-arsh, sannan ya daidaita akan al'arshi. Yughshi al-layla an-nahara, yana rufe duhu da yini. Yatlubuhu hasitha, yinin yana neman duhun da gaggawa, ko shi ma duhun yana neman yinin da gaggawa. Wato kowanne yana biye da ɗan uwansa, da wannan ya tafi to wannan ne zai zo, da wannan ya zo wannan ya tafi. Haka suke dab da dab, ba a samun tsaiko, ba a samun tazara tsakaninsu. Wa shamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amrihi, Da rana da wata da taurari dukkaninsu ababen horewa ne da umarninsa, wato dukkaninsu suna bin umarnin Allah ne, kuma Allah ta'ala shi ya horar da su bisa ga wannan tsari da suke tafiya a kansa. Saboda haka alalahul khalqu wal amru, ku tabbatar da cewa halitta ta Allah ce shi kadai, kuma ba da doka yi kaza bar kaza umarni wannan shi ma nashi ne shi kadai. Tabarakallahu rabbul alamin, albarkatun Allah ubangijin duniya sun yawaita. Saboda haka waɗannan ayoyi ne da Allah ta'ala ya samar wanda suke nuna cewa Allah ta'ala shi ne mahaliccinsu. To Ubangiji ta'ala yana jawo hankalin ɗan adam ne zuwa ga waɗannan ayoyin domin ya fahimci cewa duk girmansu da yadda suke ba da mamaki ba su ne abin bauta ba. Domin akwai waɗanda suka bauta wa rana, akwai waɗanda suka bauta wa wata, akwai wanda suka riƙa yi wa rana sujjada, suka riƙa yi wa wata sujjada, kamar mutanen Saba, yadda Allah ta'ala ya ba mu labari a kissar Annabi Suleiman tare da Al-Hudhud a cikin suratun Naml. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lish-shamsi min dunillah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili fahum la yahtadun. Yake cewa na samu mutanen Saba, wata mata ce ma take musu sarauta, wa utiyat min kulli shay, an bata abubuwa da yawa, walaha arshun azim, tana da wani katafaren wato gadon sarauta. Yake cewa wajadtuha wa qaumaha ya'buduna yasjuduna lish-shamsi min dunillah, na same ta ita da mutanenta suna yi wa rana sujjada ba Allah ba. Shaidan ya ƙawata musu ayyukansu, ya hana su bin tafarkin gaskiya, saboda haka ba za su shirya ba. Kaga waɗannan mutane ne da suka riƙa bautar rana. Haka nan mutanen Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo ya same suna bautar rana da wata da taurari, su ne Sabi'awa. Ya same su abin da suke bautawa kenan har yanzu a can arewacin Iraq, har yanzu akwai su masu bautar rana, masu bautar wata, masu bautar taurari, har yanzu akwai burbushinsu suna nan. To Annabi Ibrahim alaihi salam Allah ya tashe shi cikin waɗannan mutanen da suke zaton cewa waɗannan manya-manyan halittu waɗanda suke ɗauke da irin wannan lamari mai ban mamaki ya kamata a ce su ne ake bautawa, don haka suke bauta musu. Cikin irin abin da Allah ta'ala ya nuna wa Annabi Ibrahim na malakutus samawati wal ard, ya nuna masa, ya yi amfani da hikima, ya yi shimfiɗa don ya nuna wa mutanensa cewa waɗannan abubuwa da kuke gani a sama ba su ne abin bauta ba, domin suna samun canjawa daga yanayi zuwa wani yanayi. Lokaci za a same su, wani lokaci a neme su a rasa. Ubangiji kuma yana nan tare da kowa, tare da komai a kowane lokaci, da iliminsa da saninsa da jinsa da ganinsa, baya fakuwa ga barin wanda yake bauta masa. To shine Allah ta'ala yake cewa wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard wa liyakuna minal muqinin. Falamma janna alayhi al-laylu ra'a kawkaban qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbu al-afilin falamma ra'a al-qamara bazighan qala hadha rabbi falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min al-qawmi ad-dallin فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. Yake gaya wa mutanensa, Allah yake cewa haka muka nuna wa Annabi Ibrahim malakutar samawati wal ard, abubuwan da suke mallakin mu a sammai da abubuwan da muke mallakar su a ƙasa, muka nuna wa Annabi Ibrahim. Yayin da dare ya nutsa da duhunsa, ya yi duhu sosai ya tsala, ra'a kaukaban, sai ya ga tauraro ya fito yana haske, sai ya ce ga Ubangiji na nan. Ya faɗa haka domin ya kai ga ba su hujjar cewa wannan ba Ubangiji ba ne. Haza rabbi. Falamma afala, yayin da ya ɓace, Domin yana kawakib ne sayyara, abin da taurari ne waɗanda suke fitowa su ɓace. Yayin da ya ɓace, qala la uhibbul afili, ce kai, ba zan so wanda yake ɓacewa ba, ya kamata Ubangiji na ya zama yana tare da ni ko da yaushe. Sannan kuma sai ya ga wata, ya ce musu haza rabbi, ga ubangijin nawa nan. Falamma afala, yayin da ya ɓace, qala la illam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi ad-dallin, ce in dai Ubangiji na bai shirye ni ba. Kaga ashe ya san cewa yana da wani ubangijin ba wannan ba da suke kira. Ce la illam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi ad-dallin. Kaga ashe yana fahimtar mutanensa batattu ne, kuma ya fahimci cewa yana da wani Ubangiji. Saboda haka Annabi Ibrahim bai taba shirka ba. Dan kada wani ya ce ai Annabi Ibrahim ya taba ce ma wani abu Allah. A ya faɗa ne tanazzulan yadda suke faɗa. To amma a kokon zuciyarsa a ya san akwai Allah, ya san yana da Ubangiji wanda shi ya halicci sama da ƙasa, ya halicce shi, ya aiko shi. Saboda haka da rana ta fito sai ce haza rabbi haza akbar, ga babban nan, ga babban nan. Falamma afalat, yayin da ta tafi ta faɗi, qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun. Ce ya mutane, to yanzu dai kowa ya gane wannan ba za su zama alloli ba, waɗannan abubuwa ne da kuke haɗa Allah da su kawai, amma ba su ne abin bauta ba. Ni ba ruwana da abin da kuke bauta. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. Na fuskantar da fuskata zuwa ga wanda ya kage halittar samai da ƙasa, kuma bana ɗaya daga cikin masu haɗa Allah da wani, bana cikin masu shirka. Saboda haka waɗannan mutane ne waɗanda suka bauta wa rana da wata da taurari. Allah ta'ala ya ba mu labarinsu a tarihin bil'adama. Allah ta'ala ya ba mu labarin cewa an samu irin waɗannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin abin da ya zo da shi na alhanifiyati samha, addinin da yake gujewa dukkan wani abin da yake shirka ne, ko wani abin da zai zama ya yi kama da shirka ko zai kai mutum zuwa ga shirka, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana al'ummar su yi sallar nafila yayin da rana ta fara hudowa da lokacin da dab ta tafi faɗuwa. Wannan lokacin da ta yi ja kafin ta yi haske, yayin da bata ɗago ba, to haka hana yin sujjada ko kai sallah a lokacin. Haka nan lokacin da ta tafi za ta faɗi, ta yi wannan fatsi-fatsin, ta yi ja, to nan ma aka hana mutum ya yi nafila, saboda a daidai wannan lokacin ne su masu yi mata sujjada suke faɗuwa su yi mata. To don kada ma kai dai an san Allah kake wa sujjadar a lokacin, ba ita ɗin kake wa ba, to amma kada kai wani abu ma da ya kama da nasu, ka ƙaurace wa, ka kauce wa dukkan wani abu ma da ya kamanceceniya da bautar wani ba Allah ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. To duk wanda yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na saddu zari'ati ila shirk, duk abin da zai kai ga shirka ko ya kama da shirka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana toshe ƙofa zuwa gare shi. Sannan Allah ta'ala ya gaya mana cewa wata Ubangiji ta'ala ya sanya shi manazil, wato manzila manzila ne. Rana kuma ita ba a sa ta manzila manzila ba, ita haya ɗaya ce, la iyaka dai tana tafiya a cikin abraj ɗinta, burji burji nata. Amma shi wata shine yake tafiya akan a cikin manzila, wato masaukai masaukai har guda 28. Wannan duk watan duniya da zai fudo ya faɗi sai ya yi tafiya a cikin waɗannan manazil ɗin. Allah ta'ala ya ce wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjun al qadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar wala al-laylu sabiq an nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Ubangiji ya ce wal qamara qaddarnahu manazila, shi wata mun kaddara shi wato masaukai masaukai, manzila manzila. In ya fito yana wannan manzila, gobe kuma zai hau manzila ta biyu sai ya ƙara haske, jibi kuma ya hau manzila ta uku sai ya ƙara haske, har sai ya kai daren 14 ya cika, sannan kuma sai ya shiga gangara, ya shiga raguwa, har sai ya je kwana 28, sannan sai ya ɓuya, ya ɓuya kwana 2 idan watan mai 30 ne, ko ya ɓuya kwana 1 idan watan mai 29 ne. To wannan shine abin da Allah ta'ala ya sanya wata a kai. Ta kuma rana tana tafiya bisa hai'a guda ɗaya, bisa hai'a guda ɗaya. Ubangiji ta'ala ya gaya mana cewa sama ya sa taurari na lissafin shekara, shi ne wasama'i zatul buruj, da ina rantsuwa da sama Ma'abociyar taurari na lissafin shekara. Tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Wa huwa allazi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Ubangiji ta'ala ce albarkar Ubangiji wannan da ya sanya wato burji burji, taurarin lissafin shekara ɗin nan 12 a cikin sama, sannan kuma ya sanya wata mai haske a ciki. Wato ita rana tana da haske wanda yake nata ne, amma shi wata haskensa daga hasken rana yake samun shi, domin kusan wata shine mafi ƙarancin jurmi samawi da ya fi kusa da duniyar mu, shine yafi kowanne kusa, haka shine mafi kankanci, bai fi rubu'in duniyar ba, bai yi girman rana ba. Haka tazararsa tsakaninmu da shi ba ta da yawa. Wato in ka kiyasta da tazarar rana, shi abin da suke cewa matsakaicin kilomita da ke tsakanin duniyar da muke zaune a cikinta da rana, matsakaicin kilomita da kusa yana sama yana ƙasa ne. To a matsakaicin yanayi, matsakaicin tazara da ake samu shi ne a samu kilomita 380,000. To amma an ka kiyasta da rana, wacce ana cewa tazaranmu da ita, wannan duniyar da muke zaune a ciki, tazaranmu da ita ana magana kilomita miliyan 150. Kaga ai shi kurkusa yake. To shi kaga sai Allah ta'ala bai sa shi ya zama kamar rana ba da take da wutatta. Ita rana wuta ce, wuta ce wadda inda ita take kusanci da mu haka, ai da gaba ɗaya ta ƙone duniyar. Da ba rayuwa ba za ta yi a duniyar ba, komai zai ƙone, ruwa da ka sani duk zai ƙone, a ƙasa za ta ƙone, ɗan adam ba zai iya rayuwa ba, dabbobi, tsirrai, ba abin da zai rayu. Saboda haka ita sai ya zama da nisanta da mu ba kaɗan ba ne. To ita shi wata yana samun haskensa ne daga hasken rana, shi yasa Ubangiji ta'ala yake kiranta ita siraj, sai ya kira wata fitila, shi kuma wata sai ya kira shi haske, nur. Waja'ala al-qamara fihinna nura waja'ala ash-shamsa siraja, waja'ala ash-shamsa siraja. Tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan waja'ala fiha sirajan, shine ita ce ranar, wa qamaran munira, da kuma wata mai haske. Saboda haka shi daga wannan yake samun abin nan ɗinsa. Ita rana, Ubangiji ta'ala ya sanya tafiyar rana, muna amfani da lissafin tafiyar rana ne wajen almanafi, kamar yadda Ibn al-Arabi al-Maliki yake faɗa. Muna amfani da ita wajen tafiyar ta da faɗuwar ta wajen manafi, wajen kasan lokacin damana, lokacin rani, lokacin girbi, lokacin wannan da lissafin rana ne, ba lissafin wata ba ne. Shi kuma wata Allah ta'ala ya sanya mana shi lil manasik, saboda abin da ya shafi bautar Allah, abin da ya shafi azumi, abin da ya shafi hajji. Yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Suna tambayar ka game da sha'anin yan jirajiran wata. Allah ce kul, ka ce hiya mawaqitu lin-nas, Ubangiji ya sanya ta ne domin gane lokutan ibada ga mutane, wal hajji, da lokacin hajji. Yasa ce alhajju ashhurun ma'lumat, saboda haka watanni ne kamariya ba shamsiya ba. Saboda haka watan Zulqa'ida, watan Zulhijja, watan abin nan, watan Shawwal, watan Zulqa'ida, a watan Zulhijja, a watan abin nan Shawwal, Zulqa'ida, Zulhijja, waɗannan su ne watannin hajji guda uku, su ne watannin hajji guda uku. To Ubangiji ya sanya wannan. Haka nan abin da ya shafi iddar mata, mace wacce take bata haila saboda tsufa ko kuma saboda kankanta, Ubangiji ce ta yi idda da watanni. Da wani wata za ta yi lissafi? Shine da wannan watan kamari, wata mai hudowa, ba lissafin shamsi ba, ba na rana ba. Wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum, wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum, wallahi lam fa iddatuhunna thalathata ashhur wallahi lam yahidna. Wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum fa iddatuhum in irtabtum fa iddatuhum thalathatu ashhur wallahi lam yahidna. Matan da ba sa haila suka yanke ƙauna daga haila, Saboda tsufa ko shekaru daga cikin matanku, to idda su shine wata 3. Haka nan waɗanda saboda kankanta, kaga ka lissafa da lissafin watanni wannan kamari. Haka nan matan da suke mazajensu suke rasuwa su bar su, su ba ka sanya iddar wato takaba ta matar da mijinta ya rasu, ta ba za ta yi amfani da wannan wata ne wanda yake kamari. Wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Waɗanda suke rasuwa daga cikin ku su bar mata, za su zauna su yi jira, su yi zaman takaba wata 4 da kwana 10. To duk wannan Ubangiji ta'ala ya sanya tafiyar dare da rana da tafiyar abin nan yini ya kasance wani abu ne na lissafi, lissafin da zamu yi na shekara ko kuma lissafin watanni. Sannan Ubangiji ta'ala ya sanya rana da take hudowa ta faɗi, ta hudo ta faɗi, sai mana ita gane lokutan sallah. Duk lokutan sallah ɗin nan Ubangiji ta'ala ya haɗa fahimtar su da hudowar rana da faɗuwar ta. Aqimis salata liduluki shams ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Aqimis salata tarafay an-nahari wa aqimis salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Kaga anan Ubangiji ta'ala ya faɗi lokutan sallah ne. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl. Saboda liduluki shamsi wanda ya ƙunshi sallar azhar da sallar la'asar, ghasaqil layl ya ƙunshi sallar magriba da sallar isha'i, sannan wa qur'an al-fajr shine sallar asubahi. Kaga salloli biyar duka sun fito. Haka nan Ubangiji ta'ala da ya ce aqimis salata tarafay nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at. Tarafay nahar sune waɗannan salloli na yini, wa zulafan min al-layl sune sallolin da suke cikin dare. Kaga su ma duk sun fito. Wasabbih bihamdi rabbika wasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'i al-layli fasabbih wa atraf an-nahari la'allaka tarda. Ubangiji ta'ala ya ce wasabbih bihamdi rabbika, kayi tasbihi tare da gode Ubangijinka. Wannan ita ce sallah da muke yi. Qabla tulu'i shamsi, kafin hudowar rana, ita ce wacce sallah kenan? Sallah asubahi. Wa qabla ghurubiha, kuma kafin faduwar rana, ita ce wacce sallah? Sallar la'asar. An samu sallar azhar, an samu sallar asubahi, an samu kuma sallar la'asar. Qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Sannan aka ce wa min ana'il layli fasabbihu. Ana'il layl ita ce sallar isha'i. Sannan wa atrafan nahari, atrafan nahar rana ne yana taraf guda biyu. Taraf na farko shine lokacin da rana ta yi zawali, taraf na biyu kuma lokacin da ta faɗi. Kaga an samu sallar la'asar, sallar azhar, afwan, sallar azhar da kuma sallar magriba. Kaga salloli guda biyar sun fito. Dukkaninsu Ubangiji ta'ala ya hada mana lissafin su da tafiyar rana. Saboda haka tafiyar rana da hudowar rana da faduwarta da zuwan dare, wannan duk abu ne da ba dan shi ba dan adam ba zai iya gane tafiyar lokaci ba, ba zai iya gane tafiyar lokaci ba. Saboda haka wata ni'ima ce da Ubangiji ta'ala ya wa dan adam. Kuma da a ce Allah ta'ala ya sanya yini ya zama gaba ɗaya, wato yanayi ya zama gaba ɗaya yini ne, rana ce ba dare, to dan adam ba zai samu, ba zai, na farko ba zai iya gane lissafi ba. Tunda ya zai gane cewa yau, gobe, jibi, ba zai gane wannan ba. Ya zai gane Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba? Wannan duk ba za su ganu ba, saboda duk gaba ɗaya yanayi ɗaya ne. Sannan bayan wannan ba zai ji daɗin rayuwar ba, saboda jiki yana buƙatar hutu. Kana buƙatar in ka yi aiki ka gaji, ka je ka samu ko lokacin da za ka yi bacci ka huta. Lokacin da ya dace a yi bacci a huta shine lokacin dare, ba lokacin da rana ba. Da rana in ma ka kwanta wani zai zo ta da kai, saboda shi a lokacin ba bacci. Amma da daddare wannan uniform ne, kowa lokacin baccinsa ne. Saboda haka wannan ma ba zai samu ba. Sannan manafi na rayuwa, ita kanta rayuwar ba za ta yiwu ba, saboda akwai abubuwan da suke buƙatar duhun daren.
Akwai kuma sanda suke buƙatar rana. Inda a ce duk zai zama dare, shi ma ba zai yiwu ba, shi ma wahala ɗan adam zai sha. Ce kullun dare ne, ba ƙaƙƙautawa, ba rana. Za ka ga hatta kujuba kujuba da harkokinka na kasuwanci da harkokinka na aikace aikacenka duk ba za su yi yadda kake so ba, saboda dare ba zai dace da wannan abin nan ba. Shi yasa Ubangiji Ta'ala ya tuna wa ɗan adam wannan ni'imar da ya masa, yadda ya raba masa yinin sa'o'in nan guda 24, sa'o'i guda 24, ya raba masa su guda biyu. Ya raba akwai ɓangare ɗaya yini, ɓangare ɗaya kuma dare. Duk da wannan zai shiga wannan, wannan zai shiga wannan, suna cin bashin juna. In wannan ya ci bashin wannan, wannan ya biya shi. To amma duk bashin da zai ci dai ba zai cinye ma wancan ba. Sun ce a cikin al-aqalimul mu'tadila, wurin da suke madaidaita, to babu yadda za a yi dare ya kwashi yini, ya kwashi awoyin yini sama da, wato ya kwashi awoyi sama da 15, wancan kuma 9, ko shi wannan ya kwashi 15, wancan kuma 9. Wato baya wuce haka a yankunan da suke madaidaita, ba yankin da yake da abin nan ba, kamar irin mutanen Scandinavia ɗin nan, irin wajen Norway ɗin nan. Su za a samu wani lokaci dare yayi wata 3, wata 6 ana dare, kuma wata 6 ana rana. Sai mutum rana ta huɗu, sai bayan wata 6 kuma ta faɗi. To kaga wannan, ka je ka ga ya suke rayuwa. To shi yasa Allah Ta'ala ya ce: "Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bidiya afala tasma'un. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتبتغوا من فضل لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون." Ubangiji ya ce ku faɗa mun, lau da a ce Ubangiji Ta'ala ya sanya muku dare ya zama sarmadan har abada, wato ya miƙe ila yawmil qiyamati ba rana, ku gaya mun wane ne zai kawo muku rana? Akwai wani bakaniki ko wani injiniya da zai muku wata rana wacce za ta riƙa baku haske kullum ta hudo ta faɗi? Man ilahun ghairullahi ya'tikum bidiya afala tasma'un. Ba kwa ji ne? Da aka yi maganar dare sai aka rufe ayar da ji, saboda ji ya fi amfani da daddare ko? Aka ce tun da yi maganar dare sai ce afala tasma'un. Ce kuma ku gaya min, da a ce Allah ya sanya muku yini ya zama yini ne har abada, rana ce babu dare, man ilahun ghairullahi ya'tikum bilailin taskununa fi, ku gaya min wane ne zai kawo muku daren da za ku kwanta ku huta a cikinsa? Afala tubsirun, ba za ku gani ba? Kaga da aka yi maganar rana sai aka yi maganar gani, saboda gani da rana ya fi amfani ko? Sai ce min rahmatihi, to saboda rahamar Ubangiji ce, ja'ala lakum al-laila wan nahara litaskunu fihi wa litabtagu min fadli, ya sanya muku dare dan ku nutsu a ciki, ya sanya muku yini dan ku fita ku nemi arziki a cikinsa, wala allakum tashkuruna, ko za ku gode wa Allah. To ba za ka san wannan ni'imar ba sai ka je inda ba wai an rasa ranar ne duka ba, ba sun rasa daren ne duka ba, to amma yana ɗaukar lokaci fiye da yadda yake. Yanzu kai a ce yini a nan ƙasar, a ce misali in yini ya fito sai ya yi awa 100 ko 150, in dare ya yi sai ya yi awa 100 ko 150, ya kake zaton rayuwa za ta yiwu? A ce rayuwarka ta zama dare, ai ba ka ji daɗi ba. Dare akwai miyagu da suka fi sakewa da walawa a cikinsa. Aka ce duk lokaci ya zama gari duk dare ne, kaga ai musamman a irin ƙasar nan irin tamu da ba haske, ba fitila, ba nefa ba, kaga sai Allah kuma. Wa min sharri ghasiqin idza waqaba. Ghasiqin idza waqaba shine dare lokacin da ya ɗinke da duhunsa. To hatta kwari miyagu sun fi fitowa da daddare, wanda da rana za su koma cikin raminsu, amma in dare ya za su fito. To a ce duk rayuwarka ta zama haka, da abin nan. Sai Ubangiji sai ya raba abin biyu: da rana ka fita ka yi kujuba kujubarka, da dare ka zo ka yi. Waja'alna nawmakum subata waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha.
Kaga yadda Ubangiji ya kasa abubuwa. Wannan ta ce halittar Ubangiji take cike da hikima, take cike da hikima. To shine Allah ta'ala ana yake gaya mana dare da yini ayoyi ne daga cikin ayoyinsa, ayoyi ne daga cikin ayoyinsa wanda ya gudanar da su bisa wannan tsari mai ban ƙaye, mai ban sha'awa, wanda suke aikinsu. Ko da za ka samu sun yi wani kusufi ko kusufi, to sai dai ya zama na wani ɗan lokaci ne. Akwai kusufi da kusufi, kusufi na rana da kusufi na wata, duk da kansu akan iya cewa kusufi kusufi, duk kalmar ana iya amfani da ita a duka abubuwan biyu. Ce khasafati shams, kasafati shams, ko khasafa al-qamar wa khusifa al-qamar, ko kasafa al-qamar, duk ana faɗa. Amma dai a baki an fi bambancewa a ce kasafati shams wace khasafa al-qamar. To da a ce akan samu wato wani lokaci a samu khusufi na ɗan lokaci, wanda kuma shi aya ce daga cikin ayoyin Allah da yake tsoratar da bayansa daga ciki. In an gan shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aje a yi sallah, a yi ta istighfari, a yi sadaka, a nemi Allah ta'ala ya yafe. Wannan aya ce, ayatun min ayatin la yukhawwifu biha ibadahu, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun ganta to ku yi gaggawa zuwa ga sallah da istighfari. Wani zai iya cewa to ai yanzu ana gane lokacin da za a yi kusufi da lokacin da zai wuce, saboda haka yanzu an daina ma jin tsoron, dan me za mu ji tsoro? Shi mumini yana kallon abin ta fuska biyu: akwai nazara qadariya, akwai nazara shar'iyya. Nazara qadariya shine sani cewa wannan abu Ubangiji ta'ala ya kaddara shi kuma yana gudana ne bisa tsarin da Ubangiji ya masa. Za a iya sanin sanda za a yi kusufi na rana ko wata, ba tun yanzu ba ma, da dadewa, ba wai tun yanzu ake. Duk masu lissafin wanda suka san ilmul falak, ilmul hai'a, suna iya tantance maka lokaci da rana da za a yi kusufin wata ko na rana. Wannan sanannen abu ne, kamar yadda Ibnu Taimiyya a cikin fatawansa yake faɗa, ke cewa wato wanda duk ya san yadda al'adar wato gudanar rana da wata suke, ba wani abin da zai hana shi ya san sanda za a yi kusufi ko sanda za a yi kusufi na wata, in dai ya san gudanar rana da wata. Kamar yadda ka san gudanar kwanaki, kai da ka san gudanar kwanaki bil'ada, ka san yau Asabar, gobe menene? Gobe Lahadi, jibi Litinin. Saboda mai? Saboda ka san yadda kwanakin suke. Sai dai wannan mai sauƙi ne, wancan kuma sai wanda yake da ilimi na hai'a ya san tafiyar waɗannan abubuwa a cikin abraj ɗinsu zai iya tantancewa. To amma ba wani ilimi ne na gaibu ba. In dai har ka kira shi gaibi, to sanin gobe Lahadi ma gaibi ne kenan, wanda ko ba gaibi ba ne. Sau wannan ilimi ne da duk wanda ya san wannan zai iya. Shi yasa za ga da sun faɗa kuma sai ka ga abin ya faru. Ita shi wata yana yin kusufi da baya yin kusufi sai a cikin layalil ibdar, sai a cikin dare rakin nan guda, abin dare rakin da yake da haske ɗin nan, 13, 14, 15, lokacin da ake wannan azumin muka ɗin nan, ayyamul bid. To lokacin ne ake wata yake kusufi. Ita kuma rana ba ta yin nata kusufin sai a layalil israr, lokacin da wata ya ɓoye, wato irin 29, 30, ƙarshen wata. Shi yasa lokacin da Waƙidi ya ruwaito hadisi cewa dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu 10 ga wata, 10 ga wata, Ibnu Taymiyya yake cewa to kaga wannan, ko da ba mu san cewa Waƙidi ɗin nan, Waƙidi Muhammad ibn Umar al-Waqidi, ɗaya daga cikin malamai masu ruwaya ne, sai dai kuma malaman hadisi sun bibbige shi, saboda haka mutum ne wanda yake an tuhume shi da ƙarya da sauransu. Ce to Waƙidi, ko da ba mu san maganar da malaman hadisi suka yi a kansa ba, cewar da ya yi an yi kusufi, wato ɗan ma'aiki sallallahu alaihi Ibrahim ya rasu 10 ga wata, wanda duk ya san lissafin hai'a ya san wannan ba haka ba ne, dan ba za ta yi kusufi 10 ga wata ba. Za ta yi kusufi ne a irin 28 da 9, irin 30, lokacin layalil israr, amma ba ta kusufi lokacin abin nan ce. Saboda haka wannan ruwaya tashi ba haka ba ne. Yake cewa haka nan masu malamai da suke magana, malamai na fiqihu da suke cewa idan idi ya haɗu da kusufi ya za a yi, idan ana kusufi kuma ranar idi.
A cikin littafan fiqh wasu malaman sun, Ibn Taymiyyah ce to kaga da sun san ilmul hay'a, wannan iftiradin ma, wannan abin da suka kaddara yiwuwarsa ba za su kawo shi ba. Saboda yaushe ake idi? Eh, ka gani, ko dai 1 ga wata ba lokacin kusufi ba ne, ko kuma 10 ga wata shi ma ba lokacin kusufi ba ne, ba kusufin rana ba, ba kusufin wata ba. Saboda haka wannan kaddarawar sun yi ta ne bina'an ala zatansu cewa zai yiwu, amma ba zai yiwu ba. To Ubangiji yakan samar da wannan. Mumini yakan yi kalli abin bisa wato kallo na kaddara, cewa Ubangiji ya kaddara wannan abubuwan ga yadda suke gudana. Sannan yakan kalle shi kallo na shari'a. Kallo na shari'a shine shari'a ta ce idan an ga kaza a je a yi sallah, a yi istighfari. To wannan nazara shari'a ce. Saka mumini zai kalli abin ta fuska biyu. Don haka a matsayinka na musulmi, idan wani ya ce maka ai daman an ce za a yi wannan kusufi, ce eh, na yadda za a yi, to amma an ce kuma in je in yi sallah, an ce in je in yi istighfari, an ce. Saboda haka ka kalli janibin kaddara daban, kalli janibin shari'a daban. Arne shine wataƙila ba zai kalli janibin shari'a ba tunda shi bai santa ba, amma kai musulmi kana da wannan. Wannan ikhtilal ne juz'i da zai iya samun wata ko rana na wani ɗan lokaci, sannan ya akwai na gaba ɗaya wanda idan ya zo to alama ce take nuna cewa alkiyama ta zo, ta matso. Cikin ashratu sa'atul kubra, lokacin da rana za ta huɗu daga yamma, lokacin ta huɗu daga gabas, Allah ta'ala na cewa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul aziz al alim. Shamsu tajri li mustaqarrin laha, rana tana gudana zuwa ga matabbatarta, zuwa ga inda aka ma'ajinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Abazar, ya ce kasa inda rana take zuwa? Ya ce a, ya ce tana mustaqarruha tahta al'arsh, ƙarƙashin al'arshin Ubangiji. Za ta je ta yi sujada, Ubangiji ya ba ta izini ya ce koma ki hudo ta inda kika hudo, sai ta koma. Kullum haka ne, sai ranar da Ubangiji ya so ta hudo daga yamma. To ranar ce ki fudo ta yamma ta inda kika faɗi. To shine Allah ta'ala yake cewa hal yanzuruna illa an ta'tiyahum al-mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbik. Yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Qul intaziru inna muntazirun. Ubangiji ya ce mai suke jira? Suna jiran lokacin da mala'iku ne za su zo, ko lokacin da Ubangiji zai zo da kansa, ko kuma wani ɓangare na ayar Ubangiji. Bangare ba'du ayati rabbika shine hudowar rana daga yamma. Yawma ya'ti ba'du ayati rabbika, ranar lokacin da wani wannan wani sashi na ayar Ubangijinka zai zo, la yanfa'u nafsan imanuha, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu. Wato rai, wata rai imanin ta ba zai amfane ta ba wacce da can ba ta yi imani ba gabanin wannan lokacin. Aw kasabat fi imaniha khaira, ko ta kasance ta yi aikin alkhairi a lokacin Allah baya karɓar tuba. Saboda haka rana da wata Ubangiji ta'ala ya halicce su cikin halittunsa, sannan ya sakhara su ga 'yan adam. Wani lokaci ma yana sakhara su su zama mu'jiza ga wasu daga cikin annabawansu, kamar yadda Allah ta'ala ya sanya wata ya tsage biyu lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da suka nemi ya tsage, ya tsage gida biyu, wani ɓangaren yana kan dutse, wani yana ƙasa ƙasa da dutse. Wanda Allah ta'ala ya saukar da suratul qamar, iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar, wato alkiyama ta matso dab domin wata ya tsage. Sannan rana ita ma akwai sanda, kamar yadda ya zo cikin hadisin Imam Ahmad, cewa Yusha ibn Nun lokacin da ya je zai yaƙi, zai shiga Baitul Maqdis, ya je ranar Juma'a ne da daddare, abin ranar Juma'a suka shiga yaƙi, bai buɗe garin ba, gashi kuma rana ta kusa faɗuwa. Su kuma a shari'ar Attaura, kamar da muka karanta a baya, Asabar ba a aiki, saboda haka kaga ba za su yi yaƙi ba. Su kuma gashi dab sun kusa buɗe garin. Shine ya dubi rana yake cewa ke umarta ki ake yi, wato zirga-zirgar nan da ke sa ki ake, anti ma'amura wa ana ma'amurun.
Sa ki aka yi, ni ma sa ni aka yi, ya Ubangiji tsare min ita. Saboda haka aka riƙe ta har sai da ya fathul Qudus, ya shiga Qudus da rundunarsa. Sannan daga baya ta faɗi. Don ta faɗi kaga an shiga, kamar yadda muka ce, an shiga yini na Asabar. To Ubangiji yana sakara waɗannan duka su zama wato a wasu ayoyi ne ga wasu daga cikin halittunsa. Shi yasa Allah ya ce waja'alna al-laila wan nahara ayataini, mun sanya dare, mun sanya yini su zama aya guda biyu. Fama hauna ayatan laili, sai muka shafe ayar dare. Shafe ayar dare shine me? Shafe ayar dare shine shafe wata. To shine wasu malamai suka ce ayatul laili ita ce alkamar, shafe ta sawaduhu, sawadul layl shine dare duhu a gaba haske. Wasu kuma malaman suka ce a'a, ayatul layl ai alkamar din shi kansa wani lokaci za a gan shi, wani lokaci zai ɓace. Wasu suka ce haskensa bai kai hasken rana ba, shine ma'anar shafe ayar dare din. Hasken wata bai kai hasken rana ba, shine an shafe abin nan ɗinsa. Yasa wasu daga cikin sahabbai suka fassara shi da sawadul layl. Sawadul layl kuma ai ya biyo bayan rashin samun haske isasshe irin yadda ake da shi da rana. Wasu kuma suka ce a tun farko can farkon halitta Ubangiji ya yi wata, shi ma yana da haske kamar yadda rana take da nata hasken, wato shi ma shu'la ce kahraba'iyya, yana da haskensa. To amma in ya ci gaba da zama a haka, to dan adam ba ko ba zai rayu a ƙasa ba. Saboda haka sai aka shafe shi nashi, sai ya dawo kaukab ne kamar wannan da muke rayuwa a. Saboda haka shi ma yana reflecting din haskensa ne daga rana. Da haka shi ma sai ya zama mai sanyi ne. Rana ita ce take ɗauke da harara, shi kuma yana ɗauke da buruda, yana ɗauke da sanyi. Saboda haka sai rayuwar ɗan adam ta samu itidali, a samu daidaito. Ce waje Allah ayatan nahari mubsira, muka sanya ayar dare ita ce rana, ayar yini ita ce rana ta zama mai haskakawa. Ashe kaga ayar dare ana nufin wata da yake da duhu, wato da haskensa bai kai na rana ba. Shi yasa ita rana aka ce mata mubsira, wato takan sa haskenta takan sa mutum ya ga abin da yake gabansa, ya ga ina yake sa kafarsa. Litabtagu fadlan min rabbikum, domin ku fita da rana ku je ku nemi arziki, ku nemi abincinku. Wali ta'lamu adada sinina wal hisab, kuma don ku san adadin taurari, abin nan shekaru, domin da gudanar waɗannan ne za ku iya gane lokuta, da gudanar rana da wata, da gudanar dare da rana. Ya ce khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Yukawwiru al-layla wa yukawwiru Allahu al-layla ala an-nahar wa yukawwiru an-nahara ala al-layl. Yana wato dora dare akan yini, ya dora yini akan dare. Inna fi ikhtilafi al-layli wan nahari wa ma khalaqa Allahu fis samawati wal ard la ayatin liqaumin yattaqun. Saboda a cikin sassabawar su ayoyi ne na Ubangiji, sannan kuma akwai lissafi da za ku yi ku gane cewa yau kaza ga wata, gobe kaza ga wata, domin gudanar su waɗannan abubuwa. Wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin yattaqun. Sannan ya ce wa kullu shay'in fassalnahu tafsila, komai mun yi bayanin shi daki daki. Haka Ubangiji ta'ala ya tsara komai daki daki, ya tsara rayuwa daki daki, komai kowane abu a cikin rayuwa yana tafiya bisa tsarin da Allah ta'ala ya aje shi akai. Shi ma dan adam ya tsara masa rayuwarsa, ya ce ga yadda zai bi ta ta fuskar halittarsa da kuma ta fuskar shari'a. Saboda haka ko da bai bi Allah ta fuskar shari'a ba da irin dokokin da ya tsara masa, to dole ne ya bi shi kuma ta fuskar bin tsarin rayuwa yadda ya tsara masa. Ba yadda za a iya yi ma waɗannan abubuwa bore. Allah ta'ala ya bamu dacewa. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.